Taron horaswar na ƙungiyar bayar da agaji ta ƙasa da ƙasa ya gudana ne a Tahir Guest Palace. 'Yan jarida da dama ne suka halarci taron da ma masu aikin yaɗa labarai ta hanyar yanar gizo-gizo. A yayin jawabinsa, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ta Red Cross a nan Najeriya, Aliyu Dawobe, ya bayyana dalilinsu na wannan horaswa.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ya ce da take aiki inda rigingimu da fitintinu suke. Kuma duk inda muke zaka ga akwai 'yan jaridu suna buƙatan labarai daban-daban. So muna buƙatan ƙarfafa dangantakanmu da 'yan jaridu, kuma ga mun ƙara ilmantar da su wajen horarwa irin wannan, domin mu ga yadda za su taimaka wajen fito da labarun da suka shafi rigingimu da fitintinu da ake da kuma wahalhalun da al'umma ke fama da shi, domin ma irin taimakon da za mu iya bayarwa. Da kuma muna aiki a ƙasashe fiye da 100 a duniya. Duk waɗannan ƙasashe 100 da nake aiki, ƙasashe ne da yaƙe-yaƙe da fitintinu da rigingimu ya shafe su. Ainihin waɗanda abin ya shafe su, wace irin rayuwa suke fama da ita, wani taimako suke so.
Dr. Bala Muhammad, malami a tsangayar koyar da aikin jarida ta Jami'ar Bayero a nan Kano, ya shawarci 'yan jarida da su san cewa aikinsu na jin ƙai ne, kuma ya kamata su dinga ƙoƙari wajen bibiyar wanda aka zalunta.
To, muna godiya ga Allah da ya bamu wannan dama muka zo wannan International Committee of the Red Cross suka kirawo 'yan jaridu, wato yadda za a yi aikin jarida na jin kai, wato wanda za ka lura cewar yawancin labarai da muke kalla a talabijin da rediyo, za ka ga cewa labarin mai laifi shine a sama, labarin wanda aka zalunta ba a jinsa. Duk da cewar mai laifi shine ya kamata a san shi, a kama shi, a yi masa hukunci, to shi ma wanda aka zalunta yana buƙatar cewar a tausaya masa, yana buƙatar a jawo hankalin hukumomi domin me su taimaka masa, su ba shi gudunmawa, su kuma nema masa haƙƙinsa.
Haka zalika, su ma waɗanda suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu da kuma wayar da kai da aka yi masu.
Lallai wannan taro ya faɗakar ya kuma ilmantar, sa'an nan ya cire ma jama'a da dama wani tunani da suke yi game da wannan ƙungiya ta shirya wannan workshop ko kuma seminar.
'Yan jaridu daga jihohin Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna, Abuja da kuma nan Kano ne suka samu halartar wannan horaswa. Ahmad Adamu Ya'u, Premier Radio.